Suri Pantami idan farashi a ƙasa, saboda Pantamin nan ni na ce ma na daina jin wa'azinsa, saboda ya zo ina ta soki burutsu, ya kasa gane gabas, ya kasa gane yamma, ya tsitsine wa PDP, yanzu ya faɗa cikinta. To da shi da PDP yanzu wane ne wanda aka zaga ko wanda ba a zaga ba, wane ne a ciki? Kuma na rantse maka da Allah, tsakanin Pantami da shi da mai girma Jamilu gwamna kamar daga Gombe ne zuwa lahira a ƙasa, saboda mai girma Pantami bai taimaki kowa ba. Kuma ka je ka gani layuka da filaye da gidaje da suke GRA a jihar Gombe wanda ake zargin cewa nasa ne, idan Allah ya kawo mu duk sai mun ga takaddun su, mun tabbatar nasa ne, kuma sai mun tabbatar ba akan pipe ɗin ruwa aka gina wa'annan fulotan ba. Sai mun tabbatar da cewa duk wani guri da ake tunani nasa ne, wallahi sai an fito mana takardu, sai mun gani, sai mun tabbatar, kuma sai mun yarda da cewa ana yin aiki tsakani da Allah. Muna gode wa Allah, ina gode.
Jira da Allah malam, zaɓe fa za a yi ba kokuwa ba. Ka fahimta? Zaɓe za a yi ba kokuwa ba, balle a ɗaga Malam Isa Ali Pantami a tuma shi da ƙasa. A'a, mutane masu hankali sun san matsalolinsu a jihar Gombe, shi yasa suka tanadi katin zaɓen su. Ranar zaɓe su fita su za kaɗa wa Malam Isa Ali Pantami ƙuri'ansu domin su fita a cikin ƙuncin da suke ciki na matsatsin rayuwa. Matasa babu abun yi sai gararan ba, ƙwacen waya, fitina, hayaniya, duk shine aikin matasa, ba su da aiki. A'a, to zaɓe ne ake so a yi a Gombe, ba hayaniya ba. Wannan shine. Baka sauraron karatun Malam Isa Ali Pantami? Malam Isa Ali Pantami bai taimaki al'umma ba? Ai masu ƙwaƙwalwa su ne suke zuwa su saurari karatu, domin in suka saurara suna fahimta. Amma wanda ba su da ƙwaƙwalwa za ka samu nesa nesa suke da karatu. Kuma masu ƙwaƙwalwa ma sai wanda Allah fa ya zaɓe su, su ne suke samun dama su je su saurari karatu, ba a'a karabiti shara ba za hayaniya ba. Wannan shine. Don haka inda kana da ƙwaƙwalwa da kake iya dama ka samu abun da ka je ka fahimci abun da zai taimake ka da abun da zai gyara ma rayuwarka, to da anan ne zaka gane cewa Malam Isa Ali Pantami yana taimakon al'umma. Eh, da zaka gane Malam Isa Ali Pantami yana taimakon al'umma, amma tun da ƙwaƙwalwarka ta neman sharri da ƙazafi da ƙarya ne, kaga ba za ka fahimta ba. Wannan shine kenan. Kuma da kake cewa za ku je ku binciki filaye da takaddu na Malam Isa Ali Pantami, filaye a GRA, da waye tabbatar maka, waye gaya maka Malam Isa Ali Pantami ya mallaki filaye akan hanyar ruwa? Waye gaya maka? Hassada ne abun? Wato tula ba zai rabu da kalaye ba, tula ba zai rabu da kalaye ba. Al'ummar Gombe, kuna ji, daga bincikan filaye sai ƙwace filaye, daga bincikan filaye sai ƙwace filaye. Dan Allah al'ummar jihar Gombe, damuwar mu filaye ne ko kuma damuwar mu daban ne? Damuwar mu ba shi ba ne. Mu samu ingancin karantarwa a makarantu, mu samu ingancin asibitittuka, a samu kulawar lafiya, al'umma su samu walwala a gari. Ka fahimta? Al'umma su samu walwala a gari, ba a ɗaure gari gam gam ba, a riƙe shi, al'umma su takura su wahala ba. A'a, wannan shine irin kaɗan daga irin matsalolinmu. Matasanmu su samu abun yi, su daina ƙwacen waya, su daina ƙwacen mashin. Matasanmu su daina fita faɗa ba gaira ba dalili tsakanin wancan anguwan da wancan anguwan, an yi shiru an ƙyale. Wannan kaɗan daga cikin matsalolinmu kenan. A taimaki al'umma, a gina al'umma, wannan shine kaɗan daga cikin matsalolinmu. Mutane ya zamana cewa famfo za ka kunna shi a garin Gombe ka samu ruwa aƙalla a kwana 3 a cikin sati, a samu kwana 3 ruwa na zuwa daga Daɗin Kowa na zuba duk sati, a ce aƙalla sati kwana 3, amma babu. Irin wannan manufofin su ne muke kira, shine matsalolinmu. Ba wai matsalolinmu a jihar Gombe shine a zo a binciki filaye a ƙwace filayen al'umma, in an bincika a ƙwace filaye, ba shine matsalolinmu ba. Al'umma, ya rage naku, ku tsaya ku fahimta, ku gane cewa wannan mutanen menene manufarsu. Manufarsu abin da ya dame ku ne, ko kuma manufarsu su zo su ƙwaci filayenku? Ba su taimake ku wajen sayan fili ba, ba su taimake ku wajen inganta rayuwarku ba, ba su taimake ku wajen ginawa ba, ba su taimake ku wajen security su tsare ku rayuwarku in kun shiga gidan naku da kuka gina ko kwanta ba. Yara suna ziriya a kanku da daddare, su shiga su muku sata, su muku duka, su ƙwace muku wayoyinku. Ba su taimake ku a wannan ba, amma filayen naku da gidajen naku su za su zo su suna bincika suna ƙwace muku. Shine manufarsu. To ku mai da hankalinku mutane, ku gane cewa wanda za su sa su yi ku yi bacci, matasan da ma suke zuwa suke yin ta'addancin, a sama musu abun yi, a ɗora su a hanya.
Wannan ba zai samu sai an samu mai ilimi, mai fahimta, wanda ya gane ina ne matsalan al'umma, wanda zai taimaki al'umma. Shi yasa muke ta tallata muku Professor Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, muke ƙara jaddada muku mu zaɓe shi, ba za mu ji kunya ba. Mu zaɓe shi, ba za mu ji kunya ba. Ba wai mutane za su zo su tsaya wai aikin su kawai an yanzu don Allah wannan ka tsallako tun daga garin ku, amma ka rasa wani abun alkhairi da zaka ce za a mana, sai dai a binciki filaye. Wa ya gama wannan matsalolinmu ne? Turo ka aka yi ka zo ka faɗa ko ra'ayin kanka ne? Shi yasa na ƙara na faɗa muku a baya, wannan ƙwaƙwalwarsa ba irin ta mutane ba ne. Da in ƙwaƙwalwarsa ta mutane ne, ba wannan maganganun zai zo ya faɗa mana ba. Al'umma, mu shiga taitayin mu, mu gane waye ne in muka zaɓe shi za mu samu nagarta da nagarta da lumana da kuma abin da ya dace a al'umma, mutane su samu yanci su walwala, a ba kowa daman yancinsa inda da dama na addini da dama na constitution ya tanadar. Wannan shine fatan mu a no a wannan mu shine fatan mu, ba wai abun da bai damu mutane a zo a ba wannan ba ne. Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Tun da ya shiga jam'iyyar PDP, wallahi tallahi kaman annoba ya shige ta. Ka je ka ga yadda 'ya'yan jam'iyyar suke ta fita, suke ta fita.
Me ya sanya ku 'ya'yan jam'iyyar APC da an yi maganar Professor Pantami duk sai hankalin ku ya tashi? Wannan ya nuna kenan kamar watakila yana da ƙarfi da zai iya kalubalanta ku a 2027 kenan.
Ka ji ni mana, ƙarfin menene ne ƙarfin? Ka yi magana
Ai da an yi magana 'yan jam'iyyar APC da akwai 'yan takara daban-daban a jam'iyyu daban-daban, amma ba wanda kuke magana kan shi sai Professor Pantami.
Na faɗa a wata hira akwai kabli a kansa. Su kuma malamai su suka faɗi, duk wanda ya yi ragi a sallah tun yana cikin masallaci yake sujudul kabli in ya tuna, amma da zaran ya fita a masallaci ba zai yi sujudul kabli ba, sallah zai sake yi.
Na'am, alhamdulillah, assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun saurari hira da DW Hausa ta yi tare da tsohon kansilan Bolari, wanda shi tsohon kansilan Bolari ya yi maganganu da dama, amma zan ɗauki ƙwalli ɗaya zuwa biyu na yi magana a kai kafin bidiyo na gaba mu ci gaba da bin sa sala-sala muna warware maganganunsa. Maganarsa ta farko ya ce tun da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya shiga jam'iyyar PDP, al'umma fita suke yi. To DW Hausa da al'ummar duniya, muna sanar muku wannan magana ce ta teburin mai shayi, magana ce ta shaci faɗi, magana ce irin tashi ta ɗan siyasan da bashi da manufa sai dai tsalle-tsalle. Yau yana gidan can, gobe yana gidan can, jibi yana gidan can, ya je can ya karɓa, in ya je ya karɓi abun da ya karɓa ya yi gaba, ya je ya samu wani gidan da suka bashi abu sai ƙara nan ma ya yi bambaɗancinsa ya fita ya ƙara gaba. Wannan al'ummar jihar Gombe na san za su shaide ni akan wannan abun da na faɗa dangane da tsohon kansilan Bolari da duk abun da ya faɗa ɗin nan. Wannan maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ce. Mu muna ɗaya daga cikin al'ummar da muka bar jam'iyyar APC muka zo muka tafi a cikin jam'iyyar PDP, wanda rabonmu da jam'iyyar PDP tun Sanata Muhammad Danjuma Goje da ya sauka jam'iyyar PDP, ya sauka gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, muka tattara kayanmu muka bar jam'iyyar PDP muka bi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan majan jihar Gombe, muka bi shi jam'iyyar APC, muka zo mu muka yi takara, muka yi tsawon shekarun da aka yi har zuwa yanzu muna tare da mai girma gwamna, zuwa lokacin da muka ga cewa ya cancanci mu bi Alhaji, mu bi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami zuwa jam'iyyar PDP. So kaga kenan maganar da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Muna so idan gaskiya ne a su fito su tabbatar mana su wane ne a jam'iyyar PDP wanda suka fita suka bar jam'iyyar PDP suka koma APC ko wata jam'iyya saboda Malam Isa Ali Pantami ya shiga jam'iyyar PDP. Al'umma da dama sun gani a cikin wannan kafa ta sadarwa, muna ganin mutane daga Bajoga, mutane daga Akko, mutane daga mabambantan gurare a cikin jihar Gombe suna ta barin jam'iyyar APC suna biyo Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, saboda sun tabbatar shine mutumin da ya yi minista, ya yi DG na NITDA, wanda ya gama lafiya ba gada bin zago, kuma ya taimaki al'umma. Al'umma sun riga sun gani kuma sun yarda da nagartarsa, shi yasa suke ta bin sa. Amma na abin da zai ƙara tabbatar muku da wannan magana tasa ba gaskiya ba ne, ai ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce masa me yasa suke tsoron takarar Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, me yasa? Kun ji ya bada ansa? Bai bada ansa ba. To muna jiran wannan ansar su fito su faɗa mana me yasa suke jin tsoron takara. Ai mutane da dama sun tabbatar suna jin tsoro, shi yasa suka ɗauko wasu mutane wanda ba su san kishin kansu ba, 'yan jam'iyyar APC a anguwar Pantami, Shugabanni suka fito suna cewa wai ba su san ranar da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya fita a jam'iyya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojin da zai tabbatar muku gane cewa hankalinsu ya tashi. Me yasa ba ku yi wani magana ba sai da kuka tabbatar gashi a jam'iyyar PDP malam ya karɓu? In har fita ake yi, me yasa za ku fito ku zo kuna wannan magana? To DW Hausa, ku sani, in za ku yi magana ku san wani irin mutane za ku nema wanda za su yi magana, su faɗi gaskiya, su faɗi abun da ya faru. Amma na irin wannan mutane wanda su burinsu ba wai ci gaban al'umma ba, a kansu da kansu suka sani. To wannan duk abubuwan da ya faɗa za mu bi shi sala sala, insha Allahu za mu warware shi. Amma abun da ya faɗan nan ba gaskiya ba ne, kuma in gaskiya ne muna jiran ansa tambayar ɗan jarida da ya musu, me yasa suke tsoro? Ai kun ji bai bada ansa ba, sai ya tafi wajen cin mutunci da neman ɓatanci da neman tozarci, wanda shine aikin su. Muna yi kullum muna faɗa musu su fito su faɗa mana menene abin da suka yi. Kullum za su yi maganan NEPA, NEPA. Alhamdulillah, ba mu ce ko in an sama wani aiki wani abu ba, a'a, amma dai muna so ku fito ku gaya mana menene abin da za ku yi wa mutane idan kuka kama wannan mulkin, wani gogewa kuke da shi wanda za ku yi. Muna jiran wannan ansa. Ɗan jarida tambayarsa, muna jiran wannan ansa, ku faɗa mana.